Ci amana ne. Yaushe na siyar maka da gidan nan? Daga in ɗauki amana in baka, sai ka zo ka tona min asiri. To ka sani, duk wanda ya ci amana, amana za ta ci shi.
Da ni kike yi? Ai na ta da wani kike yi.
Na ga abin naku ya wuce gero, ballantana ma dawa. To lokaci ya yi da za ku daina ganin haƙurina a cikin gidan nan. Daga karuwa har ɗan daudu ba ku da wani amfani a gurina yanzu.
Ai bari ki ji. Da kike batun ɗin daudu da karuwa ba su miki rana ba. Ɗan daudu da karuwa ko su suka miki rana. Ai ƙaryan ƙasa boka ya ga ranar mutuwar shiguwar mata. Kiya kina da hujja, kina da zarra da zaki ce za mu bar miki gida? Ai ayi ɗinki in ji gaya miki zama daren da ƙau me naƙuda ta ga gado. Kyan ban da kaddara ma da kike raɓan mutane tsiya ke bin su, ina abin yake bakwai ni da gudun kwarto. Ba yadda garara ta yi sai dai da talashe da dungure dungure. Ba yadda aka iya da.
Haka ma ka ce?
Cas an karaya shi ya ce cas.
Haba ƙawata, ai ko dan ni kya raga masa. Kaf a cikin faɗin garin nan. Aminin ki ne, ba ki da aminin da ya wuce shi da ni a cikin garin nan. Da za ki zo kina irin wannan zagin a cikin gidan nan. Kuma ai ya miki rana kan duniya.
Wace rana kuka min tsakanin karuwa da ɗan daudu? Ni uwar mata ce a wurin karuwa da ɗan daudu.
Ƙarya kike yi. Ai mun miki rana da kuɗin mu kika gina gidan nan. Mu muke kawo miki kuma ki karɓa ki saka. Don haka ƙarya kike ba ki isa ba.
Ai duk yarinyar da sheɗan ya barbaɗa mata hoda, ni kuma zan shafa mata mai da jambaki da gazal. Saboda haka zan tafi Lagos ranar Monday, zan je in ɗebo sababbin kaya, zan yi sabon zubi a cikin gidana. Saboda haka a fita a bani kuɗi.
Mun san me za mu yi yanzu? Tashi za mu yi yanzu yanzun nan mu shirya mu je gurin boka. Domin mu ga bayan uwar mata don mu ci duniyar mu da tsinke.
Tabbas maganan ki nan gaskiya. Ya kamata kan yanzu mu shirya mu tafi gurin boka domin dan mun taro mat. Idan muka yi sake za mu yi faɗuwar gaban annuri.
To ai dama idan muka yi sake da wannan damar ko a lahira ba mu da rabo. Kun ga gwanda mu yi sauri mu aikata wannan aika-aikan kafin ta aikata mana.
Ni ba ma sai na canja kaya ba fa. Da zafi zafi akan duki ƙarfe kawai mu ranka mu tafi.
Ai kuwa kaga
Abin da za a yi kenan.
Ko da mun je bangon duniya na gabas, abin da nake so da kai, kar ka je ka nuna musu girman kai irin naka na kai dan auta ɗaya. Ba zuwa za ka yi ka musu shagwaba ba, kaga yau dai akwai babban mitin da sarkin aljanu. Ke ma da ke za ki. Yawwa, yawwa, barka, barka ne, barka ne. Eh, sarkin aljanu kenan. Sarkin aljanu.
Boka.
Yawwa, to, ina jin ku.
To boka, matsala ce ta zo. Shi yasa na zo ka magance mu. So nake ni a kotu uwar mata. So nake a bar a batar da ita a ƙasan nan, a cikin doron duniyar nan ma ta daina numfashi kawai a kashe ta.
Haba yayi koko. Kin san kisa fa babban laifi ne a gurin Ubangiji. Ya kamata kawai a nemi wani abu amma ban da maganar kisa.
Haka ne, wannan magana ta faɗa tana da amfani. Me zai hana yaya a haukata ta?
Kai, ni ba aiki na kaman yankan wuka ne yanzu yanzu ne. Sha yanzu magani yanzu in dai da kuɗi.
Ba komai boka. A haukata ta kawai ta shiga duniya. A birkita mata ƙwaƙwalwa. Ta manta da komai a haukata ta.
An gama, buƙata ta riga ta biya. Ni in dai da kuɗi, to magana buƙata ta biya.
Wallahi lafiya ƙalau, na ji shiru ne, shi yasa na ce bari mu zo mu gaisa. Ko dai da wannan abun ne da aka ɗan canjin yawo, shi ne dai na ɗan zo mu ɗan gaisa.
Kar ki damu, ba komai, ya wuce.
Ko dai an riƙe ma a rai ne? To shi kenan. Allah ya wuci zuciyanki.
Amin, mun miki wani laifi. Sai an jima.